Annabi ya ari sa'i 40 na abinci daga wani mutumin Madina. Fahtajal ansari, balansarin nan shi ma sai ya buƙata. Kila shi ma ya samu kariyar tattalin arziki, don haka yana son a biya shi. Fa'atahu, sai ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama don me? Nema a biya shi. Ya zo, kaga attaqadi kenan ko? Ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam domin neman a biya shi, domin biyar bashi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mishi: ma ja ana shay'un, ba abin da ya zo muna, ayi hankuri don Allah, Allah ya kawo. Har yanzu ba abin da ya zo. Faƙala rajul, sai mutumin ya ce, wa arada an ya takallama, shi dan Abbas bai kawo muna abin da mutumin ya ce ba, sai ya rufe. Eh, sai kawai abin da dan Abbas ya ce, wa arada an ya takallama, mutumin ya so yayi wasu maganganu. Kaga yayi maganganu na nuna rashin jin daɗin sa ko? An ranci sa'i 40 gare shi, kuma har yanzu abu ya daɗe, gashi ba yanzu yana cikin buƙata kuma an kasa biya. Wa arada an ya takallama, yayi nufin yayi magana. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kwabe shi. Manzo Allah ya ce: la taqul illa khairan, kakka faɗi komai sai alkhairi. Fa ana, ni nan da kake gani na, khairu man tusallif, ni ne mafi alkhairin wanda kake baranci. Duk wanda ka san yana karɓar rance, to na fi shi zama alkhairi wurin me? Wurin biyan bashi. Tunda ka gana ce babu, ya hankuri kawai, roƙi Allah ya kawo, da ya kawo zan mai da maka abinka. Muna tare? Ƙarshe ko sai ga buɗi Allah ya kawo. Ina fatar kun fahimta. Da Allah ya kawo buɗi, fa atahu 40 fadalan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi sa'i 40 fadalan, ƙari, ai ziyadatan. Dama sa'i nawa ya ranta ma Annabi? Sa'i 40. Wa 40 li salafihi, Annabi ya bashi sa'i 40 domin bashin da yake biya. Yanzu an biya ko? Sai ya ƙara mishi sa'i 40 fadalan, ƙari, ziyadatan ala salafihi, ƙari akan bashinsa. Fa adahu 80, don haka ƙarshe dai Annabi da ya tashi biya sai ya bashi sa'i 80. Allah ya ƙara ba Annabi tsira da aminci. In bancin Annabi akwai mai iya mai haka? Kaga ashe maganar ta tabbata, fa ana khairu man tusallif, ni ne mafi alkhairin wanda kake barance. Ya ga hakika ko bai gani ba? An biya shi sa'insa 40 kuma an ƙara mai sa'i 40. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ya ruwaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne hasanun. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Allah ya ƙara masa Annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, mai wannan hadisin ke karantarwa? Yana karantar da mu abubuwa da yawa. Na farko, ashe jarabawa ta kariyar tattalin arziki har gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta faɗa. Me ke sa a ci bashin abinci? Rashi. In kana da abinka kana cin bashi, musamman tunda da ganin ka amsa bashin shinkafa ko bashin garin kwaki ko bashin masara ko bashin dawa, an san me za ka yi? An gida za ka kawowa. Ya nuna kenan gidan na akwai buhuhuwa, ya nuna babu komi. Ina fatar kun fahimta. Tun lokacin da na karanta muku hadisin na ce sanin irin waɗannan hadisin yana da kyau gare mu mu masu raunin imani. Me ya amfanin sanin irin waɗannan hadisan? Saboda in Allah ya jarabce mu, to sai mu sa rayukan mu inuwa, kada hankalinka ya tashi. Irin wannan jarabawar da ta shafe ka ta shafi wanda ya fi ka wurin Allah. Na faɗi tun lokacin nan nace duniya da lahira Allah bai halicci halitta wanda yake so irin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Amma ku diba, a waye gari gidansa ko ƙwarin ya abinci babu, sai ya ji yayo aro. Kuma da yayyo aro bai mayar ba har sai da an ka zo biyan bashi. Duk mai mutunci yayi aro yana samu yanzu yana biya. Haka yake ko ba haka yake ba? To kaga tunda kuma Annabi har gaba Yahudi ya amsa abinci. Ko da ya mutu ma sulkin yaƙin sa yana wurin ba Yahudi, ya amso sa'o'i ko 20 ko 40, sa'i 20 na dabino ya kawo gida. Sai da ya mutu sannan Abubakar ya biya an ka amso sulkin nan. To arzikin da an kai shi wannan musulmi ne. Ko babu komai dai ya san darajar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Iyaka shi ma kaga ya ce fahatajal ansari, shi ma hali ya shiga, tsohuwa yake tadda tsohon bashi. In yana da na yi imani ba zai zo biyan bashi ba. Kaga tunda ya shiga hali sai ya tuno yana da sa'i 40 ga manzon Allah. Ya zo manzon Allah yana tuna ma ya ce to ayi hankuri, wallahi har yanzu ba abin da ya shigo. Ya so ya yi magana, annabi ya ce kakka faɗi komai sai alkhairi, ni ne mafi alkhairi wanda zaka baranci. Don haka yanzu wannan ta faru gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da na karanto muku hadisin, sai na kawo muku asar ɗin Aisha, tana ba ɗanta labari, Urwatu ibn Zubair, ɗan ɗan ƴar uwarta, tana ba shi labari, tace mun saba mu zauna wata ya fito ya mutu, wani ya sake fitowa ya mutu, wani ya sake fitowa, watanni 3 cikin wata 2 ba a kunna wuta gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Rashin kunna wuta kinaya ce ta rashin dafa duk abin da ake dafawa da wuta, irin shinkafa, irin tuwo, irin menene, ba a yi shi ba gidan manzon Allah. Yace to inna me kuke ci? Tace baƙaƙe guda biyu, dabino da ruwa. Amma dai abinci wannan wanda ake dafawa, mun saba mu wata biyu jere da juna ba a dafa abinci gidan manzon Allah. Gidan manzon Allah fa, duk duniya akwai gidan da Allah ke so, gida mai daraja irin gidan manzon Allah? Amma kaga abin da Allah ke jarabtar su da shi ko? Saboda yunwa, shi ko Jabir dan Abdullahi ya ruwaito muna da isnadi ingantacce, saboda yunwa, in yunwa ta dami manzon Allah wata ran sai ya biɗi dutsi, ya sa ragga ya ɗaure dutsi ga cikinsa. Me hikimar mai jin yunwa ya ɗaure dutsi ga cikinsa? Saboda abu dalili biyu. Na farko, in baka ci komi ba, hanji babu komi, yanzu na tona ma asiri sai su kama kuka. Na kusa gare ka da jin hanjinka na kuka ya san yunwa hake ji. To amma in ka sa duci ka daure, kaga mai sauri guda ba za su yi wannan kukan ba, sai dai da kai da su duk ku yi hankuri. Kun ji dalili na farko na sa duci ya daure ciki in ana cewa. Dalili na biyu, wanda bai ci abinci ba yana cewa in yana tafiya bai da nauyi, kamar iska ya ɗauke shi. To in ka sa duci, ducin sai ya ƙara ma nauyi, iska ba zai ɗauke ka ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Cikin mu wane ne ya taɓa jin yunwa yayi kwanaki bai ci abinci ba har ya kai ga ɗaure ciki ne da yunwa? Amma kuma har yanzu ban gode ma Allah. To ga manzon Allah ya fi mu, ya fi albarkar mu, Allah ya jarabce shi. Don haka gobe in Allah ya jarabce ka da irin wannan hali zaka damu? A iya kaka zo ka karanta ma hajiya, hajiya ayi hankuri, ai kin san dai sadda ina da babu abin da ban kawo gidan gaba. Sannan ki sani ba gidan ga ɗaya ba, har gidan manzon Allah irin wannan ta faru, insha Allah za ta wuce. Ita ma mai imani ta ce wallahi gaskiya ne Alhaji, Allah ya ba mu hankuri kuma ya kawo mana mafita. Shikenan. Duk wanda an mai mutunci ba zai ba iyalinsa babu abinci ba. In ka ga an bar su haka nan to babu. Don haka ku kuma na cikin gidan sai ku ɗauka babun, sai ku yi hankuri. Sadda akwai, sadda ya kawo buhuwa yana sauke miki, ke kici ya kawo. Ah, to duk ganin yanzu an ce shinkafa ta ƙare ya ce tau, an jima an ce shinkafa ta ƙare ya ce tau, baki ga ya kawo ba, ai sai ki shafa mai lafiya. Iyaka ki ki nafila, ki dukufa ga addu'a Allah shi kawo buɗi. In ba son kika kuma ki jefa mai hypertension ba. To wannan yana daga ciki. Kaga ashe jarabta ta kariyar tattalin arziki, Allah na iya jarabta kowa, ba wai sai ka yi laifi ba. A ce ai zakka an bai hissuwa, ai kaza yake yi, ai shi yasa ya kare. A'a, yanzu mi manzon Allah, wani laifi manzon Allah ya da ya jarabce shi babu abinci gida ne sai ya ta yayo rance. Jarabawa ce. Ina fatar kun fahimta. Madalla. Sannan abu na biyu, ashe rance ya halatta kuma in baka da. Annabi ya nuna mana illar cin bashi. Ya yi discouraging ɗayan al'ummarsa daga cin bashi. Ta wace hanya? Nuna mana illar bashi. Da yawa sahabin annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ke mishi wafati, sai a ɗauko a kawo shi wurin manzon Allah ya mishi jana'iza, sallar jana'iza. Sai annabi ya tambaya, ana biyarsa bashi? Ƴan uwa su ce eh. Nawa? A ce kaza. Ya bar abin biya? Ƴan an ce eh, sai annabi ya tashi mai sallah. Ƴan an ce bai bar abin biya ba, sai annabi ya ce sallu ala sahibikum, ku tai ku dan uwanku sallah, ni ba ni.